Sauraron mu a wannan makaranta, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Idan da wanda yake wani kuskure cikin rahin sani ko ganganci ko mun daɗin wannan zunubin da kai da yake ji, ya Allah ka bashi ikon tuba. To mun ƙara dawowa, wato ana ta abu a ƙudindine a ƙudindine. To kuma abubuwa ne na ilimi wanda ba ƙarya ba ne. To amma sakamakon mayaudara sun yi yawa cikin harkokin nan na ilimi, sai ma ga ya kamata mu fito da yadda abun ko da ba zai ma daɗi ba, masanin hisabi kai haƙuri. Wannan ce ta sa duniya take ganin kama abin namu ƙarya ne, babu ma. Fushin haka ya samu fitowa da kuma daɗa nuna wa mutane su fahimci menene darajar huruf. Huruf ba ƙarya ba ne, ilimi ne tun lokacin Fir'auna. Fir'auna da shi ya gagara. To saboda haka a gurguje wannan karatu namu yau mun zuba shi akan Abubakar. Kai Abubakar fa, ka saurare ni da kyau. Karatun nan naka ya ebo abubuwa da yawa. Zainab, ki saurare ni da kyau, masu suna Zainab ku saurare ni da kyau. Khadijatu, masu suna Khadijatu ku saurare ni. A wasu da yawa sukan ce Hadiza, amma Hadiza Hausa, Hausa ce. Amma abin da aka sani a ƙa'ida ta hurufiya mukan bashi Khadijatu ne. To saboda haka a wannan karatu ƙwara ɗaya mutum uku za su amfana da shi. Na farko mai suna Zainab an rage mata aiki. Na biyu mai suna Khadija an rage miki aiki. Na uku mai suna Abubakar an rage maka aiki. To saboda haka mun taƙaita abun saboda kowa ya samu abun amfani. Wannan hanya in ka bi ta da kyau da nutsuwa ba za ta taɓa karye maka ba, abu ne mai inganci huro. To saboda haka kawai ba wai a baka magani ka fara sha ba, menene yake kawo matsala? Ai abin da yake kai mutane a hospital kenan, abin da yake kawo mutane asibiti kenan, mutum a san meye asalin cutan. Amma kawai mutum ya zo wannan kaza ne, wannan kai ta fito da kulle-kullen abubuwa, ba matsala ba ne in ka san maganinsa bisa ƙa'ida. Wannan abun shine muka rasa muke ta samun matsala. To shi wannan muna yin shi ne akan tafiya ta auratayya. Wannan harafi Abakar yana da hawa'i, Khadija tana da turabi. Kun ji da kyau? Abubakar yana da hawa'i, Shumlu Sauru Jauza'u shi kaɗai kenan. Ka gane idan Abubakar ɗabi'a ka kake so ka ji, to kana da ɗabi'a ce ta hawa'i, ma'ana iska. Kai mutum ne mai sauƙin rai, ko baka cika son zama guri guda ba, da al'adu da yawa. Wannan dole sai an je wurin malaman fannin. Wannan ba mun fito mu warware wannan ba, matsalolin da suke cikin auratayya. To a nan idan Abubakar ya je ya auri Khadija, ita turabi ce a ɗabi'a, shi kuma hawa'i ne. Anan ba za su dinga zaman lafiya ba. Za ta so ta yi aikin gwamnati ko ta wani abu wanda zai dinga kawo mata harkoki, shi kuma ba zai yadda ba. Akan haka matsaloli na iya harhaɗa masu irin waɗannan sunayen. To saboda haka akan ɗabi'a Abubakar yana da ɗabi'a ɗaya da ɗabi'an Zainab, da ɗabi'an Zainab. Ita Zainab nari ce, in ka raba ta za ta baka tara ne, za ta rage maka. Shi kuma Abubakar in ka raba shi, shi ma zai zo ya tare maka ya baka uku ne. To saboda haka akan ɗabi'a ta aure, Abubakar ya kamata idan da so samu ne cikin matan da suke mai da kyau, wannan in ya aure su zai ga kaman hadari na saukar da ruwa daga sama, arziki na ta shigowa. Kar ku ce wannan abun ƙarya ne, akwai shi. Wallahi ilimi ne ingantacce daga manyan bayan Allah. Saboda haka abu ne wanda mu muke da yaƙini. Saboda haka yanzu shi wannan Abubakar sai mu lissafa mu gani shi hawa'i ne, abinda nake so ku gane. Ita kuma Khadija turabi ne, ma'ana ƙasa ce. A wurin ɗabi'a sun saba, amma a wurin ilimi Khadija ta dace da masu suna Abubakar. Saboda haka a wannan auratayya ta sun aka yi, akwai ‘ya'ya, akwai zuri'a, akwai samun kuɗi, akwai ci gaba. Sannan amma a wuraren ɗabi'u na cikin gida, wuraren auratayya, kwanciyar auratayya, wuraren abin da zai zama fannin yara, za ta zama mai son yara, shi kuma zai zama kamar wannan yana kiyalis, ta dinga ganin kamar bai damu ma da yaran ba. A burjinsa ne. ‘'Yan uwata, ki yi haƙuri. Wannan ɗabi'un duka mun rasa su, akwai su, mu muna da su. To saboda haka Abubakar yayin da ya auri Khadija, kuɗi zai shigo, arziki zai shigo, amma kuma ka sani wurin ɗabi'a kun saba. Yaka zai zama ra'ayinta daban naka daban, amma ga mugun samun kuɗi ana yi.
Kaga mutum ga kuɗi yana ta samu, komai ya taɓa kuɗi, ko ciniki ake da an sako shi kuɗi ne zai zama. To amma kuma a wurin ɗabi'a ya dawo shi da gida, da ya dawo gida shi da matar shi ba ba da yayi magana ta haka, ma'an tsalha kenan, ka gama ne zan je in kwanta. To duk wannan a ɗabi'an taurari ne. Sai da haka in kin sani, in kin shiga gidan kin rage wa kanki aiki, yayin da kika ga kin haɗu da mai ɗabi'a ta Abubakar, ke kuma kina da ɗabi'a ta Khadijatu, za ku samu saɓani da shi akan abubuwa da dama, amma kuma wurin samun kuɗi fa za ka ga hanyoyin ka buɗe. To idan muka ɗauko Zainab kuma muka agogo da Abubakar, to Zainab wurin ɗabi'a kuma ɗabi'arsa ɗaya, ka ji wani ikon Allah. To ashe anan Zainab in ta aure masu suna Abubakar ta cire ɗaya ta aura, to Zainab a ɗabi'a kun zo ɗaya, za ku yi zaman lafiya, ga jin daɗi ga annashuwa, amma ba za a yi fama da rashin kuɗi. Sai dai wani abu kuma daga Allah. Shi ilimi za ka yi naka ne, shauran ka bar ma Allah. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitabu. Haka Allah ya gaya wa manzon Allah. Saboda haka duk abin da za ka yi, duk sanin ka da shi, ka faɗa abin da ka sani, Allah shi ke tabbatar da abu. To saboda haka Zainab akan ɗabi'a bata dace kuma da Abubakar ba. Awo, akan ɗabi'a ta ita kuma ta dace da Abubakar, amma kuma akan burji na hisabi Zainab kuma idan Abubakar ya aure ta za a yi rayuwa mai kyau ta soyayya, amma fannin kuɗi fa sai dai kai haƙuri. Wannan ba muna faɗa ne bisa izgili ba, ilimi ne abin da yake tabbatarwa da malaman nan na zauren nan da kuke ganin aikin banza suke, wannan ilimin daktoci ma ba su kawo shi ba. To saboda haka shi wannan karatu ne mai inganci mai ma'ana. To mun yi tsallake, wannan ya kamata mu fara nuna muku ingancin shi, sannan sai mu zo mu shiga huruf ga darajar shi. In an samu wannan matsala akan auratayya, kamar yanzu misali Abubakar in ya auri Khadija zai kuɗi, akwai samun akasi kan ɗabi'a. To ɗabi'an nan tata da zaka kasa gane kanta, ko mun asiri ba za ta dawo daidai ba, saboda kun saba a ɗabi'a. Ya ga mace ga mijinta na bala'in samun kuɗi ba zai iya bata ba, baya son kyauta, saboda kawai baya son halayyarta, kuma ita take kawo ma kuɗin, saboda taurarin ku sun zama ɗaya. In ka tsane ta ma a banza, ya fi ka je kai tsafi haɗuwar wannan taurarin, ana gaya ma kana cewa shirme, ka tafi ka je ga masu tsafin can ma na gaskiya baka hana su ba, ƙila ma sun fika gindin ƙasa, au ƙila ma sun fika gindin zama. To saboda haka Zainab ɗabi'ar su ɗaya da Abubakar, ita nari shi hawa'i, ba faɗa ba, akwai kuma gyaruwan ɗabi'u da komai, kuma kowa na da tsafta, kuma kowa zuciyar shi a kusa take. To saboda haka za su yi zama na kunci da ɗan ƙananan matsaloli da yawan bibiya, amma kuma fannin kuɗi akwai matsala. Shi yasa to sai muka zo, to idan ka yi karabas kai Abubakar da mai suna Zainab, ga zaman lafiya, amma baka san menene yasa baka samun kuɗi ba, to he ta zama a tauraron ka na aure kuma ba ta maka kallo mai kyau. Saboda haka kallo ɗaya ne infisali, in ka aure mai suna Zainab za ka ga abubuwan ka suna ta haka ne, ka je can ka je can, to ga abu ka baro, in ba ka samu masanin abin ya haɗa shi ba, kawai ka je ka ga mutum ya zo ce wannan maganin kaza ne, wani ma to ai baka san matsalar ka ba balle ka nemi maganin ta. Shi yasa a hakan dai da kuke kallon mu a banzan, dole sai ka yi haƙuri an gano me. Ina muku misali da likita, saboda haka in likita ya san me yake da ka zo ka ce ba ni maganin ciwon kai, zai ce ina mai ciwon ka, ba damuwar shi kuɗin da zaka bashi ba. Amma idan kuwa wanda kawai shi ba ruwan shi, haza halalun ya za a yi kawai ya sa'ar arziki, ba ruwan shi, kaza na mun ciwo ungo, kaza na mun. Saboda haka a ka'idance wannan shine likitanci, ɓangaren likitanci namu, kuma abin part part ne. Ni ma almajiri ne, koya nake akan wasu, amma mun fahimci bakin gwargwado. Saboda haka harƙalla ta auratayyan nan Zainab, idan Abubakar ka ga bata maka kyau ba, ga wasu harufa sai ka ƙara da 70 872, sai ka ƙara cikin adadin sunanka. Kaga maimakon ka saki Zainab, to in ka ƙara wannan harufan sai ka dinga istighfari, ka dinga istighfari. Adadin sunan Zainab kaga bai da yawa, 69 ne. Ga adadin sunanka 232, au da 31 ne ko 231. To in ka hada sai ka ƙara wannan adadin. Wannan adadin na ayan Alƙur'ani ne. Zamu zo kuma da sunan Allah, wanda shi kuma in aure ya ƙi daɗi, in ka ɗauko harufan shi ka haɗa da harufan masu auren, in kana yin aura dan istighfari ko la ilaha illallah, amma an fi yin istighfari. Saboda haka in ka dage da yin shi, yawan adadin wannan, Allah zai kawo sassaucin wascan matsalas. Kar ka ce mu ne muke fito da abin. Wannan karatu ya ƙare a nan. Saboda haka yanzu kuma misali zan maka.
Saboda haka
Ya ƙare.